Bismillahir Rahmanir Rahim. Garari kashi na 9. Ba wanda zai tunkare shi da faɗa masa gaskiya ko ya nuna masa ɓacin ransa, bari har ya gyara abin da yake yi. Addu'ar alkhairi ce ake masa a gaban idonsa, a bayan idonsa kuma mai duniya ta ɗauke shi. Duk wannan bai da sani a kansa kuma baya tunanin ya sani. Sai yau da haske ya haskaka duhu kuma yake tafiya a cikinsa. ‘Yan matan da suka dinga zazzaga masa masifa ba tare da ganin girmansa ba, ƙarshe suka raka dai masa mummunar addu'a. To menene ya tunzuro su haka? Wani kunci ne wanda ya tuno da tashi rayuwar haka? Su ma nan gaba in sun girma suna iya zama masu halayya mara kyau saboda kangarewar zuciya. Sun ɗauki dukkan masu muƙami marasa adalci, ciki har da shi, kuma ba ƙarya suka yi ba. Aikata rashin adalci ya zama ɗabi'unsu. Da hannu biyu ya ja tagumi, bai san lokacin da hawaye ya soma zuba daga idonsa ba. Adadin mutanen da za su yi masa Allah ya isa da mummunar addu'a bai san yawansu ba, bai kuma san inda zai gansu ba, bare ya nemi gafararsu. Ina zai kai tarin haƙoƙin da suke kansa, ya zai da munanan ayyukansa? Gaba ɗaya zaman ofis ɗin ne je na neman gagararsa, yanayin da yake ji ne yake neman kwantar da shi. Miƙewa yana sharar hawayen fuskarsa, ya ɗauki rigarsa da ke jikin kujera, ya kira wani sajan, "Zan wuce, ba na jin daɗi ne, in akwai wata matsala ka kira ni a waya." "To oga," ya sara masa, haka ya dinga wuce su suna sara masa, shi ma yana ɗaga musu hannu, suka cika da mamaki don abin da bai taɓa yi ba kenan. Kyautarsa ce ma ke sawa suke ganin ƙimarsa, don shi mutum ne mai yawan kyauta, amma ba shi da sauƙi ko kaɗan. Zafi ne da shi kamar zazzaɓi, baya jin bambaki ko magiya. Sajan ɗin su biyu suka ƙame, suka kalli juna bayan ya wuce. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Allah ya sa oga ciwon nan nasa ba kamun mala'iku ba ne." Ɗaya ya kwashe da dariya, "Mala'ikun ka gani tare da shi ko me?" Ya sake faɗin haka. Sajan Bala na ƙoƙarin zama kan tebur kamar da yana tare da su. "Ka ga fa yanda ya laushi har yana ɗaga mana hannu, abin da ban taɓa gani ba tun da na zo wannan gidan. Kuma ai yana cuta, ka tuna kwanaki har kwanciyar a asibiti, amma fuskar nan tasa bata sauya da komai ba. In kaga yayi maka magana to sai fa wadda bata shafi aiki ba, ko da kuwa gaishe shi kake yi ba zai saurare ka ba." Ɗayan ya ce, "Na yadda da maganar ka, in dai kuwa haka ne to sauƙin mutuwar ne ya zo masa. Ni dai addu'ata ko da mutuwa ya Allah ya kawo mana mai sakin fuska. Duk walwalar da nake ciki da na ga fuskarsa sai na ji ta kau. Lallai ne murmushi ga ɗan uwanka musulmi shi ma sadaka ne, manzon Allah ya yi gaskiya. Kuma shimfiɗar fuska ta fita tabarma," in ji Bala. Lokacin da su Umaima ke tafiya bata fasa sharar ƙwalla ba. Ita kuwa Asiya na ta dudduba inda za su samu ruwan da za ta wanke wa Umaima, domin a ganin ta har da maganin da take hijab ɗin shi yake ƙara tunzura zuciyarta take ta faman kuka, ita kuma ba ta son ganin kukanta. Shi yasa zuciyarta take ta tafarfasa. Gashi akan hanyar titi suke sosai. Daga kamfanoni sai shaguna, san bata hangi wani gida ba, ballantana ta hangi inda za ta samu ruwa. Wata mota ta hango ta tsaya kusa da su tana ta hon, san ba su kawo mai motar su zai tsaya ba. Sai da suka zo dab da motar sannan suka ga gilas ɗin motar na sauka a hankali. "Ke sarkin makara." Sannan ta juya, sai kuma ta yi murmushi ganin firinsifal ɗin su ce, wadda saboda tsabar yawan makararta ta gane ta har ta sa mata suna sarkin makara. Ta yi bincike akan yarinyar, ta gane tafiyar ƙasa take yi da kuma halin yau yasa take yawan makara. Yanzu ko ta makara ta hana a tsaida da ita. Sun durƙusa don gaishe ta, ta ce, "To ku shigo mu ƙarasa." Nan suka fara kokowar yadda za su buɗe motar, don wannan ne karo na farko da suka fara shiga ƙaramar mota. Asiya ta yi nasarar buɗewa, ita kuwa Umaima ta zauna a gaban inda Hajiya ta buɗe mata. Hajiyar na tuƙi ta tambaye ta, "Ke kuma me ya same ki ke kuka?" Ta kalli Umaima da har yanzu yanayinta na mai kuka ne, ta ware hijab ɗinta inda ta ci kwikwiyo inda ya ɓaci. "Ba wani ne ya ɓata min hijab ɗina ba." Hajiyar ta kalli hijab ɗin sannan ta maida kanta kan titi. "Saboda ke kuma ish sarkin shagwababbu ce shine kike kuka?" Bata sake magana ba har sai da suka isa makaranta. Ta dubi Asiya, "Mu je ofis ki karɓa mata wani. Ke kuma wuce famfo ki wanke wancan ɗin." Ta ɗauko sabon hijab ta bawa Asiya tare da cewa, "Ƙanwarki ce?" Nan da nan annurin fuskar Asiya ya bayyana. "Eh, ƙanwata ce." Kar ku manta da yi mana like da yin subscribe da kuma danna ƙararrawa don samun cikakkun labaranmu a tashar Waru da TV 24.